Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Alhamdulillah, mutane suna ta yawan bugo waya daga ƙasashe, suna yin magana akan a taimaka a fassara musu mafarkin kiran sallah. To mafarkin kiran sallah gaskiya ba zai yiwu ya fassaru lokaci ɗaya ba, dole sai an yi wa mutum tambayoyi kaman ƙasa da 25, kamar 23 zuwa 24, wanda duk an kawo shi a sharuɗanmu da muke fassara mafarki da shi. Saboda wani cikin dai fassara sama da 42 da shi a Abdulgani Annabulsi ya kawo a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 16, abin da yake magana shine fassara 10 ita tafi ɗauka hankali, ita ce ta farko. To amma dai mafi yawa dai sai an tambayi mutum sunansa, shekarunsa, da kuma ainihin yana da aure ko bai da aure, a san wace ƙasa yake, al'adunsa, ɗabi'u, addini da sauran tambayoyi dai da muke yi wa mutum lokacin da muke tambayo in za mu fassara mai mafarki. To sai mun san wannan sannan sai mu fassara masa, saboda wani in yi mafarkin kiran sallah, mai yiwuwa in watannin da ake aikin hajji ne, aikin hajji zai je. Wani kuma in yi kiran sallah gaskiya in a watannin da in yi kiran sallah, in ya iya kiran sallah, ya iya, ba wai koyo yake ba, ya iya, ya san ƙa'idojinta, ya san yadda ake, gaban malami ya koya. Shikenan wani lokacin ba aikin hajji zai ba, sai kaga ya samu ɗaukaka, babbar ɗaukaka, ya samu jama'a da sauransu. To ya danganta dai da yanayin yadda mutum yake. Saboda haka ba zai yiwu mu fassara mutum mafarkin kiran sallah kai tsaye ba, sai mun mai tambaya. Allahu a'lam.